Ana yawan yi min tambaya akan mafarkin gina gida. Mutum ya ga yana gina gida nasa a cikin mafarki, wai me wannan mafarki yake nuni zuwa gare shi? Saboda haka ga bayanai wanda suke gamsassu dangane da mafarkin gina gida, wanda galibi abunda yake nuni yana nuni zuwa cewa alkhairi ne. Sai ku biyo mu domin ku ji abunda mafarkin gina gida mafarki ya ƙunsa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah, wa ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibnu Sirina rahimahullah ya fassara gina gida a bacci ga maras lafiya cewa bishara ce da samun sauƙi daga cuce-cuce da suke damun shi da illolin da suke damun shi. Amma idan budurwa ce tayi mafarkin gata tana gina gida, gidanta ana gina mata, to aure ne zata yi. Ko kuma shi mara aure, namiji kenan, shima ana masa labarin, ana masa bishara da cewa zai yi aure ne. Idan mai aure ce, mace tana da aure, tayi mafarki ana gina mata gida ko tana gina gida, to wannan yana nuna zata samu rabo ne, zata samu ciki. Kaima miji, idan kayi mafarki kana da aure kuma sai kayi mafarki kana gina gida, suka ce wato matarka ce zata sami ciki. Idan kuma kayi mafarki gashi kana gina wani gida a cikin gidanka, to wannan yana nuni a bisa cewan wato kai mutum ne mai kulawa da matarka da kuma yaranka. Kamar yadda gina sabon gida yakan yi nuni a bisa samun sabon aiki ga wanda yake fafutukan neman aikin yi, sai mafarki yana gina sabon gida, to ana bashi labari addu'an shi ta amsu, zai gina sabon gida, zai samu aiki kai, sabon aiki. Saboda haka wanda yayi mafarki yana gina gida amma gidan akan tsororon dutse yake gina shi, to wannan zai samu ɗaukaka da daraja maɗaukakiya. Amma ba'a so a ga ana gina gida a tsakiyar ruwa, wannan ba'a son sa, sai a ce ayi addu'a. Idan kaga wani yana gina ma gida, wani ne yake gina maka gida, amma dai gidan naka ne amma wani ne yake ginawa, to wannan yana nuni zaka samu ɗauki da agaji, wato wajen kuɓuta daga damuwoyi da kake ciki da kuma wasu abubuwa da suka dabaibaye ka ga barin cimma abunda kake so ka cimma. To zaka samu wani gagarumin ɗauki da zaka tsallake daga cikin wannan damuwa da wannan matsalar haka. Saboda haka sannan gina gida da siminti, gina gida da siminti suka ce yana nuni a bisa tarbiyyar yara bisa ƙwaƙƙwarar alaƙa tsakanin su da ƙaunar junan su. Za a tarbiyyanci yara kenan bisa ƙaunar junan su da son junan su. Saboda haka haka nan yana nuni a bisa kai ɗin mai kula da ahalinka ne daga dukkan wani abu na cutarwa ko wani sharri da zai bijiro, kana ƙoƙarin kaga ka kiyaye iyalinka daga wannan. Saboda haka shi kuma yin foundation, kaga kayi foundation a gida, gashi zakayi gini amma an yi foundation, an gina wato al'amudi na gini, to suka ce wannan yana nuni mutum zai wato gina, zai faru wani aiki wanda wannan aikin rayuwarka zata zamo wato cikin wato ni'ima da yalwa sababin wannan abun da zaka ƙirƙira. Kamar yadda ganin rufin gida shi kuma a mafarki yakan nuni a bisa samun aminci da kariya ga ahali da ƴaƴa. Kamar yadda gina katangun gida yakan nuni a bisa cewar mutum mai ɗaukan nauyin gidansa ne. Za a ji mafarkan ana kawo fassarori daban-daban saboda fassarar takan bambanta daga wannan zuwa wannan. Idan mutum neman aiki yake, yaga yana gina sabon gida, kaga ana bashi labari zai samu aikin ne. Kamar yadda idan mutum kuma aure yake so yayi, yake ta addu'a, sai yayi mafarki yana gina, addu'arsa ta amsu, a nan batun aure ne ba batun samun aiki ba. Kamar yadda idan Mace tana da aure, ita kuma bata da ciki sosai, tayi mafarki, to ana bata labarin samun ciki ne, ko shi namiji yana son haihuwa, to ana bashi labarin samun ciki ne. Don haka ne muke kawo fassarorin daban-daban domin kowa zai iya ji akan kanshi, ya ji mafarkin da yake ya dace da buƙatarsa, ya ga cewa eh, lallai abu kaza ne mafarkinsa. Kamar yadda kai mafarki kana gina ƙaton gida, wannan yana nuni a bisa yayewa ce a kusa ta zo, kuma halaye za su kyautata. Eh, halaye za su kyautata, za su yi kyau. Sannan shi ba a so a ga gidan wato an gina shi amma kuma wani guri ya tawaya, ma'ana an samu tawaya, bai cika ba. Ya kamata a ce an ƙarasa wannan gurin, to shima wannan ba a son sa, ana so a yi addu'a. Sannan a ga an yi gini babu ƙwari, to shima wannan ana so a yi addu'a, kuma ana so ka sake yin nazari a bisa harkokinka da kake yi, kamar ana maka ishara cewa wato harkokinka baka musu garkuwar da ya kamata a ce ka musu ba. To wannan shine dai a taƙaice bayanan da in Allah ya yarda in an saurara za a ji gamsuwa a ciki ga wanda suke yawaita shi wannan mafarki. Walhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, ma'assalam.